Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Sosai magana ta taso ba shi dariya, amma sai ya daure ya ce da ni cikin juyowa yana kallo na tare da faɗin, "Look at me, Dida." Kallon nasa ne kamar yadda ya buƙata na yi, ya ce, "Gidana ba halin shi kenan ba, ki dai ce matar gidan da kika sama ce halinta bai maki ba. Dida, kin san kowa da Allah ya yi sa da yadda Allah ya yi shi da kuma irin fahimtar shi. Ita rayuwarta ce haka da zafin kishi irin na rashin fahimta. Rayuwar nata kawai ta sani, ba ta damu da damuwar wani ba." Na karɓe da faɗin, wuri dai ta samu na yin hakan, dan da kunnenka ka ji abin da ta faɗi a baya kuna yi, wato da kai da ita, kun haɗe kai kuna tauye ma Fati haƙƙinta, ya sa yanzun da ka canza take ganin muna yaudarar ta ko cutar ta. Murmushi na ji ya yi tare da faɗin, kada ki min mummunan fahimta a nan. Mata suke da alhakin saita gida a tsakaninsu, idan ɗaya ta ba da damar da ɗaya za ta taushe jarumtarta, sai alƙiblar komai ya koma ga 'yar uwarta. Duk ƙoƙarin namiji akan ya ga ya adalci a tsakaninsu. Tunda na ji kalaman shi na fahimci abin da zancen shi ke nufi, wato idan mace ta yi sakaci da damarta, sai abokiyar zamanta ta ƙwace komai daga miji har gidan a hannunta. Yanzu kenan dabara ya yi saura gare ni kenan a kanta. Bayan ɗan zurfafa da na yi a cikin tunanin ne na sauke ajiyar zuciya ina ƙoƙarin miƙewa daga inda nake zaune. Dan tun da muka fara magana na raba jikina da nasa.
Ta zo ta lalata mun
Bayan ɗan zurfafa da na yi a cikin tunani ne na sauke ajiyar zuciya ina ƙoƙarin miƙewa daga inda nake zaune. Dan tuni tun da muka fara magana na raba jikina da nashi. Na juya na ji ya riƙo hannuna ya riƙe, ba yadda zan iya tafiya na ji ya ce, ina son ki fahimci maganata da kunnen basira a yadda na miki shi a dunƙule. Da fatan za ki fahimci me nake nufi. Na fahimta, na faɗi cikin daurewa. Dan na kai iya wuya a lokacin. Ya ce, ba ina nufin ki biye mata ku dinga hauka irin nata da sunan kishi ba ne. Ina son ki gane kamar yadda na auro ta a gidan nan da sunan so a gare ni, haka ke ma na aure ki na kawo gidan nan da sunan so a gare ni. Sai dai kada ku manta ni namiji ne, ina da wannan damar da zan ƙara kawo wata a gaba ta zauna a cikin ku. Ku zama ku huɗu kenan a gare ni. Kallon da na yi mishi ya ɗan ƙara jawo ni a gare shi ya ce, ni mijin mace huɗu ne, Allah ya bani wannan dama kuma ya hore min abin da zan iya ƙarawa da shi. Ai kin san aure kuma sunna ce ta Annabin Rahama. Don haka ne nake son ki fahimci zama da hali mai kyau ko akasin hakan mafita ne a kowaccen ku. Idan Nafisa tana da wani hali da bai gamshe ki ba a gidan nan, kina da damar da ke za ki yi amfani da shi wurin toshe wannan kafar. Ki ɗaura haƙƙinki na gari, ki gyara min wannan gurbin da ta ba da kafa a gare shi. Shiru na ina sauraron maganar shi wanda yake min kamar nasiha ko faɗakarwa a gare ni. Ƙoƙarin janye hannayena na yi daga nasa, sai na ji ya riƙe ni gam ya ƙi raba hannuna daga nasa. Ya ce, Dida, ki sa a ranki, wannan ne ƙaddara ta farko da kika fara fuskanta, da fatan za ki rungumi rayuwa a yadda ya zo mana. Yanayin rayuwar zamana da Nafisa kowa ya gani zai ɗauka ta fi ƙarfi na ko wani abu makamancin haka. Ni na bar wa cikina wannan dalilin. Yanzu na ga kamar magana ta ta sa zuciyarki ta fara kishi na jin zan iya ƙaro wata a bayanki kuma nan gaba. Yanzu wannan zancen zai sa ki ɗan lallaɓa ni ki ririta ni duk wata mace da ke gidan nan dama da ma wacce za ta zo ki nuna musu cewa ke ɗin ta daban ce daga cikinsu. Fusge hannuna ne daga gare shi na haye gadon na kwanta tare da juya baya a gare shi, can na ji ya gama abin da yake. Ya hawo gadon ya kwanta. Hannun shi ya kai a jikina na lumshe idanuwata, muryar shi na ji yana faɗin, Dida, ba dai maganar fahimtar a tsakani ya sa ki shiga wannan yanayin ba. Na jiyo cikin wani courage da na samu ina faɗin, na rungumi ƙaddara ta tun ranar da na shigo gida a sunan matar sunna a gare ka. Zan so a ce na kasance daga cikin 'yan albarka masu biyayya ga iyaye a duk halin da suka riski kansu a ciki. Don haka ni na daɗe da zama da shirin duk wani rintsi da zan fuskanta a gidan nan kowace kala ce, matuƙar ban saɓa wa mahaliccina ba da hakan. Wani kallo yake aika min ina magana, a take idanuwa na suka canza launi, ganin hakan na so juyawa in koma yadda nake da farko. Na ji ya riƙo ni. Kokawa irin ta ma'aurata muka fara a lokacin ne nasarar hayewa. A lokacin ne nasarar hayewa ruwan cikin shi nan wasan Namu ya canza salo a ɗakin. Mun ɗauki lokaci a tare muna farauta wa juna rai. Muna faranta wa juna rai a inda ya sha mamaki na a wannan daren. Ko da gari ya waye ranar mun makara daga tashi sallah, a gurguje na karasa duk wani abun da zan yi na fito. Bayan mun karya muka bar gidan. Ban haɗu da Nafisa ba a falo, ashe ba ta gidan ne, ta yi asubancin barin gidan zuwa wurin malam kan matsalar da take fuskanta. Ban makara daga shiga lakca ba a ranar duk da lattin da nake ganin na yi a lokacin. Sai dai jikina ne nake jin yawan kasala yana damuna sosai. Ga wani barci da nake ji, wurin kwantawa kawai nake buƙata in samu. Nafisa a falon madam cikin takaici take magana kan sauyin da take gani ga madam. Sai da ta gama faɗin maganar da ke tafe da ita. Iya son ranta madam ɗin ta karɓe maganar da faɗin, "Nafisa, ke ma kin san wannan yarinyar fa ba irin ta farkon ba ce. Don wannan kina ganin ta duk da tana da ƙarancin shekaru idanuwanta wallahi a buɗe suke. Ban yi zaton ta shigo gare ki a banza ba, yanzu dai matsalar ma ai wannan cikin da kika samu ne. Gashi ya zo miki da lalurar rashin yin motsi mai ƙarfi, da sai mu bazama mu shiga duniya can ƙasashen Yarbawa da Inyamurai. Kin san su aikinsu tsafi ne, kamar yanka ne." Nafisa ta kalli madan ta ce, "Ke, ni fa ciki ba zai hana ni yin komai ba wallahi, idan za mu je a shirye nake ko yanzu kan wannan 'yar iskar. Wai fa a gabana a kan idona na samu wai tana ɓallewa Samad. Tana ɓallewa Samad rigar shi, shi ko yayi tsaye kamar wani soko da shi." Dariya madam ta tana faɗin, "Ke ma kin san halin maza idan suka samu sabon sauyi, sai fa kin ga abin da ba daidai ba a idonki. Ni yanzu shawarar da zan baki shine ki bari har ki haife sai mu san abin yi. Dan yanzu ko da mun yi wani abu wallahi ɓarnar kuɗinki kawai za ki yi. Ke da kike da dama yanzu da za ki ta karɓar kuɗi da sunan cikin jikinki kina tara ma tafiyar mu, kin ga kafin nan kin yi mana tanadi mai kyau da za mu ci ƙaniyarsu da tushe." Jin maganar kuɗi ya shigo ya sa Nafisa washe baki tare da faɗin, "Kin kawo magana madam, dan ni ban kawo wannan ba a raina. Ina ɗan banzan hauka kamar yadda yake kira na da shi." Madam ta ce, "Kin fahimce ni mutuniya, ai ba ƙaramin shiri za mu yi wa shegiya ba sai ta raina kanta da ta shiga ragar da ba nata ba. Wallahi madam, a tsarin wannan yarinyar ban taɓa ɗauka Samad zai ga wata mace har ya so ta ta rikita shi ba haka. Madam, ki duba min me na rasa a jikina wanda ya sa Samad yin aure." Madam ta ce, "Ikon Allah, kin fa san halin namiji fa Nafisa. Balle shi da iyaye suka ba da tasu gudunmawar ga auren shi, ba ki ga sai da suka dirje suka zaɓo mishi mai irin zubin ki ba ta yadda zai iya jurewa akan ta ya bar ki ba. Ba su san wasa suke da mu ba, jin mu suke, ba su san sharrin mu ya wuce haka ba. Ke zan iya cewa gara da ya miki ita yanzu ba sai daga baya ba, lokacin girma ya kama ki ba ki da moriya sosai. Ai babu auren nakasa ga mace kamar sai lokacin da girma ya fara kama ka, a auro maka kishiyar da za ta zo tana haihuwa kina kallon ta. Ba dan kin ma 'yar iska wannan ɗan bakan ba, ai da yanzu tana nan da ƙunshi a gabanta wai ciki." Da sauri Nafisa ta ce, "Da kun ɗaure ni ranar dan ban san inda zan saka raina ba, shi yasa na haƙa mai 'yar iska shi ban sake bi ta kan shi ba. Shi ne daidai wallahi, don gudun ɓacin rana ki zo baki haƙa ba a zo a samu akasi ya haye 'yar iska ta zo ta ɗauki ciki asirin mu ya tono." Ina ai ba zan ma yarda hakan ya faru ba a tsakani. Sai dai gani da hange ba dai wannan ba. Na san dan haka ne ai yake lallaɓa shegiya don kada ta tona mishi asiri. Mutuncin shi ya zube a ringa ganin shi a mace. Kin gane kenan, amma ya kamata fa ki duba bakan nan don kin daɗe da haƙa shi. Ko yana a haƙen har yanzu, kada a zo a samu matsala kuma. Zan duba yau ɗin nan da na je gida, amma inda na aje shi ai ban yi tsammanin wani zai iya gani ba ma, kuma kwalbar ɗan Agadas shi ne ma ban ga wani tasirin shi ba, ko da yake ai yau suka fara kwana a ɗakin tare. Ɗan iska kamar ya san abin da na sa ranar suka ƙi kwana a ɗakin sai ɗakin da suka je suka kwana. Shi yasa nake faɗa miki ai da shiri shegiyar ta shigo miki. Sun daɗe suna magana ɗaya, a ƙarshe dai ta yarda da shawarar madan ɗin nan. Sai sai ta haihu kafin su yi wani yunƙuri a kaina da mai gidan. Khadija tunda ta yi sallah ta yi kwance saman kafet ɗin masallacin, ina jin daɗin yanayin wurin na ɗan shiga ta a hankali. Maryam ta ɗaya da sallah ta jiyo gare ni tana faɗin, "Yau yaya dai madam?" Na ce, "Wallahi Maryam, wani irin barci nake ji sosai, jikina duk kasalarsa nake ji. Yau ko za mu samu Yau ko za mu samu leƙa Anti Salbiya kenan. Na ce za mu bari dai in ɗan ƙara hutawa. Gashi kuma yau ina son attending ɗin last lecture ɗina wallahi. Tashi muka yi muka shiga lecture ɗin, yana fita muka nufi gidan Salbiya ɗin don jin ɗan ƙaruwar da za mu samu a gurinta. A gidan Anti Salbiya ma kwance nake ina sauraron bayanin da take min akan kwalliya da yadda zan dinga shiga, wai kowane lokaci ya kamata a ce mace tana yin shigar da take tunda dai idan oga yana gida tare da iyalan shi. Ta jiyo gare tana faɗin idan kin bi wannan hanyar za ki ci galabar kishiya sosai wallahi, don kowane ƙasa suna da kalar tufafin da suke jin daɗin sakawa a jikinsu. Ashe kin ga ku matan ƙasar nan kowane shiga kuka yi yana da ɗaukar jikinku sosai. Dan babu dogara yanzu da kayan al'adunku ba ku dogara yanzu da kayan al'adunku ba. Kin ga kuwa su mazan yanzu abin da ke ƙara ingiza su kenan gun wasu matan, sai kin dage wurin saka tufafi masu jan hankalin namiji. Na san ko ta ce za ta koya min abin ba zai ɗore ba gare ta, don ko bata saba ba da hakan, idan ma ta saba ke za ki iya ƙirƙiro naki salon ki. Yanzu dai kin ga ko a nan ai mun samu wani babban mafita a kanta ko? Muka ce haka ne anti, sannan ta juya da faɗin sai gyaran muhalli. Da zarar sai gyaran muhalli. Pad ɗinki yana da wani ƙamshi da sai a gunki za a ji wannan ƙamshin. Naki ne ke kaɗai. Komai na gurinki ya karɓa da wannan ƙamshin. Ina mai tabbatar miki duk lokacin da ya ji wani ƙamshi makamancin haka, zai tuno da ke a ran shi. Haka nau'in abincinki ya zamanto kina canza shi lokaci-lokaci, ba kullum abinci ragayen mata ba irin su indomi, taliya da sauran. Ba irin abincin ragwayen mata ba irin su indomi, taliya da sauransu ɗin nan. Ke ko shi miji fa yana buƙatar gyara kansa daga gare ki, kamar kula da tufafinsa da undies ɗin mai gida da sauran abin amfanin shi, irin su takalma da sauransu, ba wai sai tufafin jikin shi ba kawai za ki kula a kansu ba. Wani amai ne ya taso min, na toshe bakina da sauri na nufi toilet ɗin da ke falon su, ban yi wani abin kirki ba na dawo. Idanuwansu a kaina har na zauna ta ce ikon Allah. Anya amarya bakin harbu ba ne ko wannan irin amai kuma haka fa? Na ce anti ina ganin rashin karyawa ne da bana yi sosai ya jawo min ulcer. Dariya suka yi, anti Safiya tana faɗin Allah ya sa ulcer mai tushe ne ya samu. To yanzu bari in bar ku ki je ki gida ki huta don kina buƙatar hutu a tare da ke. Dan tun shigowar ku na fahimci hakan. Ki daure dai ki adana wannan sirrin. Idan son samu ne sai idan ya fito a gani a jikinki. Dan shi ciki kamar hasken rana yake. Idan ya haska babu abin da ke ɓoye shi, ko mijinki ki bari sai ya gani da idonsa. Dan wasu mazan yawan ɗoki na saka su jawo mace matsala akan sauran al'umma. Ba sai kishiya kawai ke kishin hakan ba. Idan baki yayi yawa gun abu sai ki ga abin na zuwa da matsala sosai. Dan baka san bakin wani ba, dan baki dafi ne sosai wallahi. Na ce ba komai yanzu anti. Hasashen ku ne kawai hakan, amma dai zan kula ɗin idan hakan ya faru. Maryam kan bata samu bakin magana ba sai kallo na take yi. Mun bar gidan, ganin ban jin daɗi ya sa Maryam ta biyo ni gida yau tunda ba ni ce da girki ba, mun huta ina zaune a falo ya kira layina. Na kai hannuna da ƙyar na ɗauki wayar, tambaya ta yake idan mun gama lecture ɗin a zo a ɗauke ni. Na amsa mai da ƙyar daga nan na dawo gida yau bana jin daɗin jikina ne. Yadda ya ji muryata ya ce da sauri me ke damun ki? Na ce ulcer ce. Ya ce kin gani ba? Dama na san hakan zai iya faruwa. Ai na faɗa miki ki dinga cin abinci amma ba kya ji. Na ce da ƙyar ba fa rashin cin abinci ba ne ulcer, ciwo ne kawai. Ya ce yanzu dai ke ɗaya ce kuma. Gashi aiki nake yi. Na ce muna tare da Maryam ne ta rako ni gida sai ta zauna da ni. Okay. Maryam ta kyauta. Ki samu abin da kika ci, idan zan dawo zan zo miki da maganin ulcer ɗin. Ki sha mu gani. Na ce na gode. Ya ce okay bye, take care. Na ce na gode, I will. Ya kashe wayar. Maryam tana zaune ta kafa min ido sai da na je wajenta. Ta ce da sai da na kashe wayar ta ce da ni, kar fa ki sha magani Khadija. A zo ana magani daban ciwo daban. Na ce yau na fara wannan kuma Maryam, don Allah bari zancen nan, ina ni ina ciki yanzu. Ai abin zai min yawa. Okay kina planning kenan. Na ce akan me zan yi planning Maryam? Dan cikin akan me zan yi planning Maryam? Dan cikin wai na ma san ba zan yi shi a yanzu ba. Ta ce okay tana ɗan murmushi. Kafin ya dawo ya min kira ya kai uku tare da tambaya har yanzu Maryam ɗin tana tare da ke dai ko? Na ce i, a nan za ta kwana.
Warin tafarnuwa nake ji har cikin fat ɗina da ake girki da shi a fat ɗin Nafisa yake shigo min a fat ɗina. Sai ya saka zuciyata wani irin tashi, dole da muke ina cewa Maryam don Allah mu shiga daga ciki. Sai dai ban faɗa mata me nake ji ba, wanka ne na sallah, ina sallamewa na haye gado na kwanta abina. Bai shigo ba sai 9 na dare ya shigo, da gani ko fat ɗin shi bai je ba a ɗakin. Ina kwance, Maryam zaune tana karatu ya shigo. Gaisawa suka yi da Maryam ɗin tare da tambayar ta jikina, ta ce da sauƙi. Ulcer ai ya faɗa mata tun ɗazun barci take. Wurin gadon ya nufa, Maryam ta miƙe ta fita daga ɗakin, ƙafa ta ya ja na farka firgigit ina kallon shi, sai kuma na ɗan saki murmushi tare da faɗin sannu da dawowa. Zama yana faɗin ya jikin naki, na ji sauƙi na ba shi amsa, ya kai hannun shi saman wuya na yana ɗan taɓawa tare da miƙo min maganin ulcer masu tsada a leda. Na karɓa ina faɗin na gode, me kika ci yanzu ya tambaye ni. Na ce tea na sha da cake. Wani kallo ya min ya ce me za ku ci a samo miki yanzu? Na ce sai dai Maryam, amma ni na ƙoshi. No ya ce. Yana miƙewa tare da faɗin bari in fita yanzu, idan na yi wanka kada ku rufe, ku jira ni in dawo. Na ce a dawo lafiya, ya fita. Falon na tashi na dawo na samu Maryam ɗin bata nan, ashe tana ɗayan ɗakin ta kwanta. Nan na same ta ta kwanta, na shigo na same ta na zauna. Hira Anty Sabiya muka ɗauko, take faɗin na ji maganar mamaki yau. Wato dai ita mace da bauta aka santa a rayuwarta. Da zarar na ɗaura ma aure baka da wani lokacin kanka Da zarar an ɗaura ma aure baka da wani lokacin kanka isasshe a gidanka. Sai na bautar miji kenan wallahi. Khadija ina ganin ƙoƙarinki sosai. Ni da ke tare da ke kaɗai na san wannan. Amma gaskiya kina ƙoƙari sosai don ba za a ɗauka a ƙaramar jaruma. Dan ba za a ɗauke ki a ƙaramar jaruma ba kan. Dan ko zaman gidan nan ai sai mutum ya shirya. Amma ke ga ki zaune ba abin da ya dame ki. Murmushi ne na ce to Maryam yaya zan yi, abin da ya fi ƙarfinka ai sai ido. Ta ce haka ne. Mun kai kusan awa 2 da wani abu ya shigo ɗauke da ledoji a hannun shi, ya miƙo min tare da faɗi. Ki ci ki sha magani don Allah Maryam, ki tabbatar da ta sha maganin nan kafin ta kwanta don na san ta da tsoron shan magani. Ta ce za ta sha, ya ɗan lakato min hanci na tare da faɗin raguwa kawai ce da kika faɗa yau kawai da ɗan ciwon nan. Na ce yau dai ka sani, amma ni na daɗe yana damuna. A ya ce to asibiti zan kai ki gobe. Idan Allah ya kai mu, ko yanzu ma dan dare ya yi ne da mun je. Ya fita yana mana sai da safe muka karɓa da Allah ya ba mu alheri. Na miƙe na bi bayan shi don rufe ƙofa, Maryam ta nufi kicin, bai fita ɗakin ba sai da ya ɗan matse ni a jikin shi na zille da dabara na samu ya fita, na rufe ƙofar ina dariya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.